Zazzafar rigima ta kaure tsakanin Aisha Humaira da Daddy Lola a dalilin marigayi Aminu S. Bono. Wata zazzafar rigima ta kaure tsakanin fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira da fitaccen ɗan TikTok Daddy Lola. Lamarin da ya kai aka yi baran-baran aka yi uwar watsi. Kuma rigimar ta faru ne a dalilin marigayi Aminu S. Bono. Wannan hargitsi dai tsakanin Aisha Humaira da Daddy Lola ya faru ne a lokacin da Aisha Humaira take tsaka da gabatar da shirin kai tsaye a TikTok, wato live program, inda ta ɗauko Daddy Lola shi ma ya hau kan shirin domin a tattauna tare da shi. Daga nan ne kuma kamar wasa sheɗan ya kai musu ziyara, inda zazzafar rigima ta kaure a tsakaninsu.
Tana zagin wasu da muke tare. Ai ni ba yarinya bace, in kai zagi a kasuwa duk mun ga mun san da wa ake, duk wanda aka zaga mun san da wa ake. No, ba na buƙatar na ji an maka comment ma na goge kai, ba na buƙatar sai na ai in har baka ji kunya ta ba, baka ji kunya ta kai mutane da nake tare da su kara ba, to me zan zo ina maka bayani, ina maka magana kai? Bai kamata sai na maka magana ba. Na me? A to shikenan, kawai ka daina, ka ci gaba da yin ra'ayinka, babu komai. To shine kawai, ni ban da problem din komai da kai. Na sani ba matsala, ka ci gaba da idan kana ganin wannan shi ne mafita, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da zagin duk wanda ka ga dama, babu komai.
To Aisha Humaira dai ta zargi Daddy Lola akan cewa yana cin mutuncin wasu makusantanta, yana zagin su ba tare da ya duba mutuncin da ke tsakanin shi da ita ba. Wato abin da take nufi a nan shine ko dan saboda ita ya kamata ya ɗaga wa mutanenta ƙafa. Akwai kuma wani ɓangare na shirin kai tsayen wanda Aisha Humaira ta yi, wato wanda bai bayyana ba, amma kuma mutanen da suka hau shirin sun faɗa cewa tabbas hakan ta faru. Wato Aisha Humaira ta faɗa wa Daddy Lola cewa dama tun farko a dalilin marigayi Aminu S. Bono ta haɗu da shi, sai shi kuma Daddy Lola ya fassara wannan magana tata ko kuma ya fahimci maganar tata akan cewa tunda a dalilin marigayi Aminu S. Bono ta haɗu da shi, yanzu kuma tunda S. Bono ya rasu kenan ba ta buƙatar wata alaƙa da shi.
Aisha Humaira, idan akwai wanda ke ganin girmanta sosai, kina ɗaya daga cikin su. Kin gane ko? Because of what? Because ni ɗan halak ne kuma na san halakci. In akwai wanda bana zaga ba, bana taɓa koya zan yi bana zagin ki, no matter what. Ko me zai zo min, I don't insult you. Because of what? Because I'm a very loyal person. Kin gane ko? I came to your life ana ta sauke ni moderators. Kin san ni bana shirye da mutanen da suke maula, suke ganin duniya har yanzu akwai abin da ke cikin ta ko kuma wani abu. Idan dai kuɗin wannan ma wani arziki da na yi arziki. Kin gane ko? So Aisha Humaira, I respect you a lot. Ina ganin girman ki sosai, but I'm very shocked. Na gode da ma Allah da kike ce da cewa kina min ƙara saboda Amin S ne kuma ya mutu. Kuma ya mutu. Kin faɗa a live ɗinki. Bara manta ba, kin ce kuma ya mutu. To Allah ya kai haske kabarinka Aminu S Bono. Saboda kai aka min ƙara. Kuma na gode ma Allah, she kana darajar za mun ƙara saboda kai. Ya Allah, ina roƙonka ni ma Allah ka bani wanda zai min ƙara saboda wani. Shine kawai. Humaira, insha Allah ke ki mun ƙara saboda shi. Ni ko ba saboda shi ne dinga miki ƙara ba, na miki ƙara saboda halakcin ki da kika mun a rayuwa. Kin blocking ɗina. Ki gani duk inda ƙarya take fa ƙarya ƙarya ce, duk inda gaskiya kuma take gaskiyan gaskiya ce. Na rantse da girman Allah, ba ban kin faɗa babu abin da za canja ku. Wallahi tallahi Allah na canja abubuwa. Allah na canja komai da komai. Allah zai canja komai insha Allahu rabbi. Ai rayuwar nan da kike gani ko, yau kai ne gobe ga dan uwanka. 100,000 kika tura min ko? To na roke ki Aisha Humaira, na kira suna kuma dan Allah dan annabi a tura mu akan ba in ban tura 100,000 nan ba kai ko ban da shi yau, na rantse na gwammace in je in yi yawo in yi gwagwarmaya in tara 100,000 ki ko da a sati ne in tura miki. Dan ban ni ba mai arziki ba ne, ban da shi. Zan miyar miki da kuɗin ki. Na faɗa kuma kowa ya ji, dan Allah kai saƙon zuwa wurinta. In kuma akwai abin da na mata dama, dan Allah ta min duk abin da za ta min. In tana dama ma ta sa a kashe ni. In ma an kashe ni yau ko gobe, wani ma zai mutu gobe, wani zai mutu jibi. Aisha Humaira, na ga live ɗinki kuma na ga wulakancin da aka ma live ɗin nan. Insha Allah rabbi na miki kallon mutum sosai, na mutunta ki sosai. Na miki kallon mutum sosai, ba za ki san ni kalle ki a matsayin mutum ba. Amma ya ƙare daga yau.
To ita dai Aisha Humaira wanda suka hau kan shirin nata na kai tsaye a TikTok, wato live program ɗinta, sun ce kwata-kwata ba ta yi Daddy Lola gorin kuɗin da ta bashi a baya ba. Kawai dai ta ce tana ganin mutuncinsa ne saboda marigayi Aminu S. Bono, yanzu kuma Aminu S. Bonon ya rasu.
Don haka akan wannan Daddy Lola shi kuma ya ce tunda har Aisha Humaira ta faɗi haka, to kenan hatta kuɗin da ta bashi a baya ₦100,000 ta bashi ne ba don kowa ba sai don marigayi Aminu S. Bono. Don haka Daddy Lola ya sha alwashin cewa sai ya nemo ₦100,000 a duk inda take ya mayar wa Aisha Humaira kuɗinta. Ai kuwa kamar yadda Daddy Lola ya sha wannan alwashi cewa sai ya mayar wa Aisha Humaira kuɗinta, ya kuwa cika alƙawarin nasa. Inda tuni ya tura mata kuɗinta har ma ya kawo rasiti na tura kuɗin, wato takardar shaida tura kuɗin, ya wallafa ta a duniya domin kowa ya gani.
Alƙawari na ɗauka da cewa zan mayar miki da 100,000 ki ko Hajiya Aisha Humaira, kuma na cika alƙawari na mayar miki da 100,000 ki. Ba ni ba mai arziki ba ne, ni ba mai komai ba ne, ban da ko sisi, amma ina fitan nima kuma ina gudun wulaƙanci duk inda take. Kin yi wani magana kin ce da cewa dama saboda Aminu S. Bono kuma Aminu S. Bono ya mutu, to ina gara in dagila wannan mutuncin saboda watakila saboda shi ne na gaya miki damuwa a lokacin ya sa kika bani 100,000. To gashi na miyar miki. Ubangiji Allah ya saka miki da alƙairi. Kar ka taɓa ce mun kamun saboda wani ne dama kuma wani ya mutu. Eh, kamun da kin ce ma kin mun saboda Aminu S. Bono ne da lokacin saboda kaza kaza, it's fine, amma kin ce wani ya mutu, so yanzu bai da muhimmanci. Ni kuma mai muhimmanci ne shi a gabana. Kin faɗa abin na a life ɗinki, abin da ya so samu rai, ni kuma ba saboda shi na ɗauke ki da muhimmanci ba. Kowa na da muhimmancin shi a wurina. Abin da ya kara sa ni kuka saboda irin na respect ɗinki sosai, ina kara faɗan shi. Ba taɓa mun abin da ya mun ciwo, because idan abin da ya sa abin nan ya mun zafi sosai, Humaira, saboda inda na ɗauke ki ne. Wallahi tallahi shi yasa ya mun ciwo. Ina ganin da ke ga ina abin da ba daidai ba da ya tsotsa miki rai, you can call my attention, ki gaya mun. Kai duk inda aka kawo zagin ki ko an faɗa aibin ki a wurina, wallahi tsayawa nake tsayin daka. I fight for you, I fought for you severally. Allah kuma shine shaida. I so much love sincerely, that's me for you. To ga 100,000 ki. Dama na ce idan na mayar ma Hajiya Aisha Humaira 100,000 ta zan zo duniya su shaida. To ga kuɗin ta na mayar mata da shi. Na bar ku lafiya, baran saka muku receipt ɗin ku gani.
To tun bayan faruwar wannan rigima ne dai ra'ayoyin mutane suka rabu, inda wasu ke ganin laifin Aisha Humaira cewa kwata-kwata bata kyauta ba, bata yi kara ba, har wasu ke cewa kawai saboda tana da kuɗi sai ta dinga wulaƙanta mutane, wannan ai ba hali ba ne na mutanen kirki, kamar dai yadda wasu ke caccakar Aisha Humaira akan rigimar. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa Aisha Humaira ba ta da wani laifi ko kaɗan akan wannan al'amari, tunda dai ita da bakinta ba ta Daddy Lola gorin wannan kuɗi da ta bashi a baya ba, wato ₦100,000. Ko kaɗan ma ita ba ta yi maganar wannan kuɗi ba. Kawai dai shi Daddy Lola ɗin ne ya ga ya kamata ya yanke wannan hukuncin, ya kuma yanke, inda tuni ya tura mata kuɗinta ₦100,000 kuma duk duniya ta gani.